Ta can.
Bata suna.
To, bismillah.
Masu kallon mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin na Siyasa Ba da Gaba Ba, wanda ni Siraji Garba daga birnin Yamai zan gabatar muku, inda shirin a yau zai mai da hankali ne bisa kan bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar ta Nijar, cewa da Malam Bazoum Mohamed, wanda shine wannan karo na farko a tarihin ƙasar ta Nijar, wato shugaba zaɓaɓɓe ya ɗauki mulki ya damƙa ma wani sabon shugaba farar hula wanda talakawa ko kuma al'ummar ƙasar suka zaɓa. A yau za mu tattaunawa ne tare da ɗaya daga cikin wato 'ya'yan jam'iyyun ƙawance, cewa da jam'iyyar ADN Fasaha. Salamu alaikum, da farko sai ku gabatar da sunan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Hajiya Rabi Abu Tukula. Ni 'yar jam'iyyar ADN Fasaha ce, president ce national ta ADN Fasaha.
To madalla, gashi an yi biki na rantsar da sabon shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar, wanda wannan ne a tarihin ƙasar dai shine karo na farko. Shin a wannan lokaci za a iya cewa da kamar akwai demokarasiya a jamhuriyar Nijar?
To ai alhamdulillahi, na farko dai mu yi ma Allah godiya, saboda duk abin da aka fara har aka ƙare shi lahiya, sai mu yi ma Allah godiya, kuma mu kai godiyarmu ga duka jama'an Nijar, babu wanga ko wanga. Demokrasi tsantsa ce a akwai Nijar, kuma mun yi amfani da demokrasi kin. Menene amfani da ita? Abu in an ce ana yin shi, ya kamata a yi amfani da shi a gane menene ma'anar shi. Na farko cikin Nijar abin da aka fara shine wanda Muhammadu Issoufou ya yi.
Lahiya lau.
Ya ɗauki mulki ya ba Muhammad Bazoum. Gaskiya abin alfahari ne kuma mu gare mu 'yan Nijar, abu ne wanda cikin tarihi shine na farko cikin ma Afirka a ce demokrasi ka ƙare ka sabka lahiya ka ɗauka ka ba wani.
Ba tare da an yi wani kudeta ba ko?
To shi dai mu da abin da za mu iya faɗi dai bisa yanzu, don saboda duk abin da an ka wuce shi an wuce shi. Mu fatan mu dai wanda mun kai roƙo ga Allah Subhanahu Wataala ya cika mana gurin mu. Menene gurin namu? Dama mun ce Muhammad Bazoum. Mun riga mun ba Allah zaɓi, mun ce in dai har alheri ne ga 'yan ƙasar Nijar, Ubangijin Allah ya bashi shi. Kenan Allah shine an mai ba da iko ga wanda ya so. Allah ya ba Muhammad Bazoum. Muhammadu Issoufou ya ɗauki nauyin shi, ya diba ya gani wane ne ya kamata ya damƙa ma ikon ganin Nijar. Muhammad Bazoum ya bashi. Fata da za mu yi, Allah ya bashi ikon riƙon mu. Allah ya shiga gaba cikin al'amuran shi. Allah ya sa na kowa yanzu ba ɗan parti ne ba. Ba ɗan jam'iyyar wani parti ne ba, jam'iyyar baban 'yan Nijar ne duka.
To kamar yanzu mun ji a cikin jawaban da shi shugaban jamhuriyar Nijar, cewa da Malam Bazoum, ya bayyana a wajen bikin rantsar da shi. Shin waɗanne bututuwa ne suka ɗauka muku da hankali wanda kuka san cewa da idan aka zo aka yi su ƙasar Nijar za ta bunƙasa kuma duniya za ta santa sosai?
To yanzu dai ko babu komi Nijar an san ta zaman lahiya, ba ɗan shekarun baya ba. Na farko kenan. Na biyu, wannan cin hanci da ya ce za shi da shi ya so samu kowa rai.
Kamar za a yaƙi da cin
Za a yaƙi da cin hanci, za a yaƙi da talauci, za a yaƙi da armar da yara ƙanana. Wannan abun surtout mu mata, ta ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin waɗannan mutane wanda za a ci dai tun suna cikin wani lokaci sun yi arme sun yi kaza. Vraiment ya soso mana ko'ina. Mu gurin mu dai guda, Allah ya cika mishi gurin shi. Mu kuma Allah ya sa a yi gaban mu mu gani mu shaida.
An yi magana kamar abin da suke ta maganganu kan shi shine kamar abubuwan da Muhammadu Isufu ya yi, cewa da tsohon shugaban ƙasa shi Malam Bazoum Muhammad da aka ɗora, ci gabansu ne za a yi. Shin waɗanne irin abubuwa ne wanda Muhammadu Isufu ya yi wanda har ake alfaharin ko kuma su 'yan tarayya suke alfaharin da su ci gaba da aiwatar da su a nan gaba?
Ai ba sai ɗan tarayya ba. Dan saboda ya yi a ƙasa an gani.
Menene yasa ya yi an gani? Saboda akwai abubuwa da dama wanda yanzu in ka zo Nijar ka hita da shekara guda ka kuma baka iya gane Nijar. Kenan mu muna son ma Bazoum ya yi limkin wa limkin bisa ga wanda Mahamadou Issoufou ya yi. Ya ci gaba da wanda ya iske ya ida, kuma shi ma ya kawo nashi tunani da hazaƙa wanda zai ƙara ma 'yan Nijar ciki.
Kamar misali, waɗanne irin muhimman abubuwa ne aka yi cikin ƙasar?
Yau mahimmancin abubuwa yau ka dai ko babu komi, ko share-sharen ga da aka yi na an rage ma waɗanda ba su zo lakwal ba, an rage musu wahala, an rage musu ɗauke-ɗauke. Shaye-shayen ga da yara ka yi duk rashin inda sun ka kama ne. Muna tunanin yadda za a sama musu. Wajen ilimin yaranmu da wajen ilimin samari, an yi ilimi an komo sai ya zan baka da inda ka shiga, sai ka shiga shaye-shaye, ka shiga wani abubuwa. Muna ganin wannan ma shi ma ya taɓo da shi. Ana son mu gane menene, wane ne lala cikin Nijar wanda ka kawo mana cikas cikin tahiya. Shi ma ya an tare shi, muna zaton za a yi rawa na a zo a gani. Na biyu, mata uwaye ne, mata mata na, mata ƙanni na, mata ɗiya ne. Muna zaton cikin tahiya ga an sama ma mata matsayi, ko da da masu aikin gandari, masu aikin hannunsu, masu aiki iri-iri, dan ba a ca duka mutane in suka ƙare za su zo cikin ofis su yi aiki. A'a, la ba'asa shi ilimi unhwanin shi, ka san abin da za ka yi, ka san hanyar da ka dogara, ka san menene kake so cikin rayuwarka ta duniya. Muna ganin duk Bazoum ya taɓo mana wannan wuri, ko da yake aiki ne wanda ya taso tsakanin shi da Mahamadou Issoufou. Muna zaton babu cikas cikin tahiya. Abu guda ne muke tsoro, kai ya zo mu mata a hana mana mahimmancin mu. Menene mata, surtout matan karkara, wanda muna neman taimako ta kowane ɓangare. Mu abin da wani suke nema, kana son ka samu miliyar, to mu 150 sun biya mana bukatoci. Saboda akwai abubuwa da dama wanda mata ne ya kamata su shigar da matasa. Dan saboda mace ita ta san ciwon ɗakinta, ita ta san yaron ta wani irin matsayi na ta koya ma, wace tarbiyya ta gare shi. To déjà tarbiyyar ma déjà ta kumce mana. Menene yasa ta kumce mana? Saboda mun bugun gaba da karatu, sun yi sun komo suna zaune. Wanda duk adda matsayin shi a bashi matsayin shi, wanda bai da matsayi ka a yi ta tuttunkuɗawa, ɗana ne, jikana ne, a ya kamata da wurin nan mai matsayi a bashi matsayin shi.
Tunda an ce za a yaƙi da wani cin hanci da rashawa.
Cin hanci shine babban makasudin mai da ƙasa baya. Dan in ai muna yaƙi da cin hanci, wallahi komai zai zuwa daidai.
Idan muka yi lura ɓangaren abin da ya shafi harkar ilimi, harkar lahiya, harkar tsaro, akwai wani koma baya. Ta waɗanne hanyoyi ne kuke ganin a matsayinku na mata za a bi a magance wannan abubuwa? Tunda dukkanin waɗannan matsaloli da muka zayyana, kamar ɓangaren abin da ya shahi rashin tsaro, in wani abu ya zo mata ne da yara ake bari. In haka rashin lahiya ce, mata su ne ake barin su da yara. In abin da ya shahi harkar ilimi ce, kowace ƙasa kuma tana yunƙurin yaƙi da ya kamata mace ta yi karatu don ci gaban ƙasa. Tunda mace, an ce mace guda ɗaya in ta yi ilimi tamkar ƙasa ce gabaki ɗaya. To waɗanne hanyoyi ne za a bi a magance wannan matsaloli da suke ci ma ƙasar ta Nijar tuwo a ƙwarya?
Na farko dai, mu ma Allah godiya, surtout fanta sojojinmu duka dai, wanda ya zan corps ne, wanda ya zan ma me yake da suna, muna musu kan godiya gare su. Kuma tsaro, alhamdulillah, tsaro ana tsaro. Dan har yanzu dai sai mu ce mun gode ma Allah. Saboda tsaro ya kai mu wanga lokaci har muka kai inda muka so. Akwai tsaro, sai dai a ƙara. Kuma yara da a can cikin daji, sozawan, gendarme, police, gaskiya mun yi musu godiya ƙwarai ƙwarai. Don sun samu na tsari. Akwai tsari ciki. Kuma su kuma magabata su san da waɗanga mutane sai da su ne aka tahiya. Saboda su ne a jigonmu. Kuma muna kan gaisuwa gare su, muna kan godiyanmu gare su. Akwai tsaro, sai dai a ƙara. Na farko kenan. Na biyu, lahiya ita ce ai a uwar jiki. Lahiya ita ce hanyoyinta wanda za a ɗauka mana a kare mana mutuncinmu, mu samu inda mun kai tsaye. Kamar yadda ka faɗi ne, yau in ciwo ya samu ko wani abu ya samu na inna lillahi kenan, mace ce da 'ya'yanta za a bari. To me ke sawa mace ta gane matsayinta nashi? Yau duk matsayin da ya iya namiji ya iya kama, mace ta iya kama shi. Me yasa ba mu same shi ba? Saboda muna da cikas. Duk wani mai ilimi wanda kaka tamaha ina ya hito? To yawancin shi mu ba mu da moyen kin da za mu tunkuɗe ɗiyanmu, Ba mu da moyen kin da za mu yi sai yaron ne ya kai inda yake so. To yanzu mun kai kuka ga Allah, mun kai kuka ga gwamnati ta kama muna yaran ga da azzazamna da mata, a yi ma mata matsayi. Mu dama in kun sa mata gaba, mun yi imani da Allah, komai na zuwa daidai.
Kama kwanaki shugaban ƙasa wanda ya ake cewa da Alhaji Muhammadu Isufu ya samu wata lamba yabo da ake ce ma abin ga wadda ake ce ma mu. Shin waɗanne irin ƙa'idodi ne ake bi ana samu, ko kuma menene ya yi wanda har ya samu wannan lamba yabo?
Ka san wani ta lamba wadda kamar wakilin da kace shi in ka zanga ba sai ka zan tabarma kowa ya taka ka. Ka gani ka ki gani, ka jiya ka ki ji. Yaro iya yi kamar an kai huɗu biyar ba ta huwa na kai ka game suka ce kaka an kai kaka, doka ta za ka sa wadda ka ga ta ƙunshi ta laccizo ka sa kamar laccizo na shi Muhammadu Yusuf. Ya yi rawa a zo a gani, kuma ya cinci yabo wanda ya kamata a yaba shi. Mun gode da wannan yabo da aka mishi, ya zan cikin tarihi da ɗan Nijar duka ya san wannan wuri, wuri ne wanda ya kamata a yi. In ba dan demokrasi ba, abubuwa da dama kai da ɗan jarida kana ganin su ana yin su. Me ya take su? Ya sani, saboda ya san in ka ba ɗanka kashi ka karya shi, kai na zaka je shi. Me kana da hanyoyi wanda zaka sa shi na dokoki wanda zai biya shi gane abin nan da ya yi ba gaskiya ta ba. Kowa ya san gaskiya sai dai in ka kiya. Kuma Muhammadu Isuhu, Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, Allah ya ƙara mai girma. Ubangiji Allah ya sa ya zan shine conseiller kin kowa da kowa, ba Nijar ɗaya ba. Saboda abin da ya yi, c'est la première fois da aka yi shi cikin Afirka.
Kamar menene?
Kamar ka ɗauki iko ka ba. Ni daga gani na akwai wuya.
To amma ai wasu sun ce wannan abu da aka zo aka yi kama wani salo ne na tazarce cikin siyasa. Tunda wanda aka ɗauki mulkin aka ba shi ma ɗan jam'iyyar tarayya ne. Kenan kama hikima ce, tazarce ce cikin hikima.
To kai na kace tazarci ce cikin hikima. Me mu kuma ba mu ce tazarci na ba, saboda in ka mutu wane ne zaka ba ɗan? Wane ne zai gade ka? Ni dai da annan ni ban ce tazarci ta ba. Saboda in ka zan cikin gidanka ko cikin matanka ka san wacce ta in kaya ba su isa ba, wance ba wance kayan miya ta yi ita ba ta gane babu. Me kai da kai aje su matan biyu ka san wacce ta ta iya hankuri akwai wacce ta ta iya hankurin babu. Kenan ni ga ganina ya ga shine ya cancanci ya kama wannan wuri. Da kuma ya bashi wurin sai da ai aka kama musu aka mara musu sannan suka samu wannan wuri. Ba direct ba sun suka haye bisa wannan kujerar. Kenan wannan ko lala wanda a ka son shi kuɗi abu gare ka ko cikin ruwa kai ta ya sai ya ce ka tada mishi kura. Mu ga gani mu ba haka nan na ba. Ko da yake mu ma 'yan mara musu baya ne, me ba haka nan namu tunanin da nasu ba iri ɗaya na ba.
To yanzu duk mun ji irin koken da duka mata da wasu 'yan ƙasa duka kuka zo kuka yi wanda kuka bayyana. Shin ku a naku ɓangare wace irin gudunmuwa ce za ku baiwa shi sabon shugaban don ganin cewa da an yi abu wanda 'yan ƙasar Nijar za su ci gaba kuma ƙasar Nijar za ta bunƙasa?
To mu ɓangaren mu dai na farko tun tashin farko ADN Fasaha ita ta mara ma baya, saboda mun amince da tahiyar da aka ce ana yi, mun amince da yanda Muhammadu Isu ya zaɓe shi, mu ma mun amince bayan shi. Mu an na farko da.